Da ɗan abin da kake da shi ma dai ka bayar a ci. Ya ku mutane, wanda ya kyautata halinsa a wannan wata to zai tsallake siraɗi ranar da ƙafafuwa za su yi santsi. Wanda ya sauƙaƙa ma wanda hannunsa ya mallaka, bayi kenan a lokacin ya sauƙaƙa masa ayyuka kenan, Allah zai sauƙaƙa masa hisabi. Wanda ya kare sharrinsa ga mutane kenan, Allah ta'ala zai kare masa shi kuma fushinsa rana yadda zai gamu da shi. Wanda ya girmama maraya, ya yi amfani da wannan wa man akrama fihi yatima man wa kalla balla tukrumuna yatim. To an ce wanda ya girmama maraya a cikin wannan wata, akramahu Allahu yawma yalqa, Allah zai girmama shi ran da zai gamu da shi. Wanda ya sada zumuncinsa, Allah zai sada shi da rahamarsa ranar da zai gamu da shi. Wanda ya yanke zumuncinsa kuma, Allah zai yanke rahamarsa ran da shi gare shi ran da ya gamu da shi. Wanda ya taɗawwa'i a cikin wannan wata da sallah, Allah zai rubuta masa kuɓuta daga wuta. Wanda ya ba da farali yana da ladan wanda ya ba da farali 70 ba a cikin wannan watan ba, na sauran watanni. Wanda ya yawaita salati gare ni, in ji manzon Allah, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allah zai nauyaya mizaninsa ranar da ma'aunai za su yi rauni. Wanda ya karanta aya ɗaya na Alkur'ani yana da kwatankwacin wanda ya hataman Alkur'ani in ba a cikin watan Ramadana ba. Ya ku mutane, ƙofofin aljanna a wannan wata buɗaɗɗu ne, wato za a bubuɗe su. Ku roƙi Ubangijinku kar ya rufe muku ƙofofin. Kuma ƙofofin wuta rufaffu ne, ku roƙi Ubangijinku.